Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abubuwa masu mahimmanci da ya kamata ka sani akan mutuwar shugaban ƙasar Iran Ayatollah, kamar yadda a yanzu haka mutuwar tasa ta yi matuƙar girgiza duniya gaba ɗaya da kuma mutanen addinin Musulunci gaba ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku wani cikakken jawabi domin ku saurara ku ji wasu abubuwa masu mahimmanci dangane da mutuwar tasa. A yanzu haka mutane da yawa suna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Sai dai kuma a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa ƙasar Iran ba za ta haƙura ba, domin a yanzu haka ta shiga mitin domin za ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan wannan kisa da aka yi wa shugabansu. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakken jawabin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi. Tabbas a halin yanzu mutane da yawa sun shiga wani hali sakamakon jin labarin irin harin da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila suka kawo cikin ƙasar Iran. Har ta kai ta kawo ƙasar Iran ta rasa shugabanta, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna fatan Allah ya ji kansa. Sai dai kuma wani gagarumin abu wanda ya kamata ku sani a yanzu haka dangane da mutuwar tasa. Kamar yadda a yanzu haka ga wannan bidiyo ku saurara domin ku ji yadda wannan lamari ya kasance a kan kisan da aka yi mai. Muna fatan Allah ya ji kansa. Muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken jawabin, ka saurara.
Da zafi zafin ta a halin yanzu ƙasar Iran sun yi mazan sun naɗa shugabannin riƙon ƙwarya biyo bayan da suka tabbatar da cewa fa Allah ya wa shugaban ƙasar sasu wato Khamenei rasuwa. Idan kana so ga bidiyon nashi da kuma hotunan da aka ciro gawar shi fa, ka duba Instagram story na, yanzu nan zan saka shi. Kamar yadda kowa ya sani, sun yi martani sun ce wallahi ƙasar America ba ta ci banza ba, kuma sai sun kai mata hari, kuma ba su ci banza ba. Kuma su kansu ƙasar America, Donald Trump ya tabbatar da cewa fa a hali yanzu fa suna jiran su ga martanin ƙasar Iran ta kowane ɓanni. Shin yaushe za su kai martanin? Shin ta yaya za su kai martanin? Shin ina za su kai martanin? Allahu alam. Amma dai ka bai da ku sani, idan abu ya samu zan zo in sanar da ku. Amma dai kafin shiga cikin labarin, ga muhimman abubuwan da ya kamata ku sani game da shugaban ƙasar Iran wato Khamenei. Khamenei da ya kwashe shekara 37 yana mulkar ƙasar Iran, ya zo ya riƙe makaman soja, sannan ya yi a siyasance ya shugabanci ƙasar Iran. Kuma kamar yadda kowa ya sani, Allah ya masa rasuwa jiya nan ne biyo bayan da ƙasar America ta kai wa, ko in ce ƙasar Israel ta kai wa ƙasar Iran hari. Wanda idan ba ku manta ba, a jiyan daman ƙasar America suka fito suka ce fa ya rasu, sun tabbatar da cewa ya rasu fa, a yayin da gidan jaridu da yawa a ƙasar Iran ba suke ƙaryata labarin. Well, a ƙarshe dai suka tabbatar da cewa Allah ya masa rasuwa, kuma suka ce ba ɗauki ba, ransa bai mutu a banza ba, wallahi sun ɗauki fansa. Har yanzu kamar da na gaya muku, shugabannin riƙon ƙwarya aka naɗa, amma akwai wanda ake tsammanin da cewa fa su za a naɗa permanent shugabanni a ƙasar Iran. Ba zan ɓoye muku ba, ganin abin nake kama a mafarki, kuma da na ga bidiyon yadda aka yi da gini ya danne shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai da hankali na ya tashi. Zan so a ce na saka muku shi a nan wajen, to amma kuma ba zai sako a nan ba, sai dai ku duba Instagram story na kamar yadda muka saba. Idan abu ya fito bana saka muku a nan, sai dai saka muku a Instagram story na. Sannan kuma wani abu da baku sani ba shine fa rundunar ƙasashen Turai da kuma manyan ƙasashe fa kusan yawancin suna Allah wadai da harin da ƙasar Iran take kai wa ƙasashen Larabawa, domin suna ganin da cewa fa laifin da ƙasar Iran take tuhumar ƙasar Israel da yi mata fa shi take wa ƙasashen Larabawa, domin ƙasar da ta kawo muku hari daban, ƙasar da kuke kaiwa hari daban, don kuna tare da cewa barikin tana cikin ƙasashen. Da ƙarshe suna cewa fa bai dace wata ƙasar ta kai wata ƙasa hari ba, domin wannan saba doka ne. Kuma wasu ma suna ganin da cewa fa wannan abin na ƙara ba ƙasar Amerika dama ta ciwo ƙasar ne fa ta kama su. To amma dai ala halin, idan wani sabon a ya fito zan sanar da ku. Allah samu dace.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu akan mutuwar shugaban ƙasar Iran ɗin, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna fatan Allah ya ji kansa. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa tabbas Ƙasar Iran ba za ta lamunta ba, haka zalika ba za ta haƙura ba a kan wannan abin da ya faru, domin mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa ƙasar Iran a yanzu haka tana nan tana shirye-shirye, ba don komai ba illa ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan wannan abin da aka yi mata, domin ba za ta taɓa lamuncewa ba ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka su kawo ƙarshen shugabansu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa wannan hari, mutane da yawa sun bayyana cewa ba su taɓa tunanin cewa za a rasa shugaban ƙasar Iran ɗin ba, wanda wasu da yawa suna fatan a yanzu haka a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki domin su ma ƙasar Amurka su san cewa abin da suka yi bai dace ba. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa ya kamata a dakata da wannan hayaniyar da take tsakanin ƙasashen nan guda uku, ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila sai kuma ƙasar Iran ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Iran ɗin zuciyarsu ta yi zafi, haka zalika kuma sun bayyana cewa tabbas dole sai sun ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan abin da aka yi wa shugaban ƙasar tasu, domin ba za su taɓa bari ya tafi a banza ba. Kuma mutane da yawa suna ganin cewa a hakan ne za a ci gaba da yaƙi har ta kai ta kawo an rasa mutane da yawa. Hakan ne sa wasu da yawa suke ganin cewa tunda an rasa mutum ɗaya, to a haƙura da wannan hare-hare a zauna lafiya. Amma kuma kai mai sauraro, a halin yanzu ya kake gani a matsayinka na ɗan ƙasar Iran? Mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa wannan yaƙi fa ba yanzu aka fara ba, haka zalika ba wannan ne ƙarshe ba, domin kuwa kisan da aka yi wa a ƙasar Iran ɗin ya yi matuƙar jawo cece-kuce, haka zalika kuma ya yi matuƙar ƙara sa wannan yaƙi ya koma baya, domin a yanzu haka yaƙi ne za a ci gaba da gwabzawa, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas wannan yaƙi ba a san ranar tsayawarsa ba, tunda aka riga aka kashe shugaban Iran ɗin, wanda mutane da yawa suna ganin cewa ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila sun aikata mummunan laifi wanda ya kamata a ce su tsorata akan abin da suka yi, domin kuwa sun kashe jajirtaccen mutum, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna yaba masa bisa irin yadda yake yi yaɗa addinin Musulunci. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, domin kuwa a yanzu haka ka san cewa idan har an rasa mutum musulmi, yana da kyau dukkan musulmai su fito su koka akan mutuwar. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.